Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. What's up, YouTube? What's up, my gorgeous friends on the internet? Hey guys, Cyber Exploit Hausa here, back again with another tutorial video on Linux, okay? So insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da Metasploit Framework, okay? Mutane da yawa suna tambaya na, mun sauke Kali Linux a kwamfutar mu, ana ta maganar Metasploit, Metasploit, to ya ake amfani da Metasploit? Menene ma Metasploit a taƙaice, okay? So shine insha Allah za mu tattauna game da shi a wannan bidiyon. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon domin ganin menene Metasploit Framework. Now, so kamar yadda kuka sani, Metasploit tool ne wanda ake amfani da shi wajen hacking, wance wajen ethical hacking, wanda tool ne yake da ƙarfi. In za a iya sa three most common tools da haka suke amfani, so Metasploit zai faɗo a na ɗaya ko na biyu, saboda tool ne wanda suke ji da shi, okay? So ana amfani da shi ne wajen exploiting target ɗinka, sannan kuma za ka iya maybe tattara bayanai da Metasploit wajen ganin cewa ka yi vulnerability a cikin target ɗinka, okay? So wannan kenan. So domin accessing Metasploit, za ku iya zuwa wajen tools naku, sannan ku yi searching Metasploit, okay? Za ku ga ya bayyana Metasploit Framework, ko kuma ku zo kan under exploitation tools, ku danna akai, za ku ga cewa muna da Metasploit. So za ku iya danna shi kai tsaye ko kuma za ku iya launcher shi ta terminal, okay? So abinda za mu buɗe terminal, sannan mu yi launching ɗin shi a nan wajen. So bari na ɗan yi zooming saboda ku dinga ganin abin da zamu yi, sannan kuma bari na ɗan enlarging ɗin shi, okay? So domin fara running Metasploit, zamu rubuta msf console, okay? Msf console, sai mu danna enter. So za mu jira shi ya gama booting, ko mu ce ya gama loading, saboda yana ɗan ɗaukar lokaci. So tool ne wanda yake da ƙarfi sosai da sosai, okay? Na'am, so wannan kenan. So kamar yadda na ce, Metasploit yana da wani abubuwa da ake kiransu modules, okay? Sassoshi kenan na cikin shi, wanda kowanne yana da amfanin shi. Modules wanda suka hada da su auxiliary, su encoders, exploits, knobs, payloads da kuma post, okay? So kowanne, kamar yadda na faɗa, akwai amfanin shi, sannan kuma akwai inda ake ganin an yi amfani da shi, more especially wajen exploiting target ɗinka, okay? So gashi nan dai yana mana starting Metasploit Framework. Na wannan kenan. So kafin ya kai ga gamawa, zan nuna muku inda za ku nemo Metasploit a cikin Kali Linux directory naku, okay? So za mu buɗe new window, okay? Zan ce new window, sannan kuma zan ɗan yi zooming ɗin shi saboda shi ma ku gani, okay? So Metasploit yana nan ajiye a cikin mu ce cd slash, yana cikin user, okay? Yana cikin share, sannan kuma yana cikin Metasploit, okay? Kamar yadda kuke gani na, idan muka yi ls yanzu, za ku ga cewa muna da wayansu bunch of files a nan da kuma bash files da foldoji kamar yadda kuke gani. Duk wanda kuka gan shi da blue folder ne, okay? So muna app, config, data, db, har da database kenan. So wannan kenan. So by default Metasploit yana amfani da PostgreSQL ne database, okay? Ga wanda ba san PostgreSQL database ba, database ne wanda ake amfani da shi a wajen website ko kuma a application wanda ya hada da web applications da sauransu, okay? So wannan kenan. So kamar yadda kuke gani, muna da modules a nan, okay? So za mu ce cd into modules, okay? Muka ls, so kafin mu kai ga ls, wancan ya riga da ya buɗe, okay? Kamar yadda yake gani, muna da Metasploit MSF 5, Metasploit 5 kenan. So kamar yadda na faɗa, yana da modules wanda suka hada da exploit. So exploit din gashi nan guda 2006 ne, okay? Sannan muna da auxiliary 1900 da 1096, sannan muna da post 343, sannan muna da payloads 562, sannan muna da encoders 45 da kuma 10 knobs, okay? So an ƙara da evasion, amma wannan is not mandatory saboda evasion ɗin ya faɗo under category ɗin knobs ne, okay? So wannan kenan. So Zan koma zuwa ga wancan terminal ɗin inda nake explaining game da Metasploit. Okay, so zan yi maximizing, an koma wancan. Okay, ku ɗan gafarce ni, gashi ana. Okay, now so what? Oh my God, gafarce ni da Allah. Na so yanzu muka yi ls a nan, za ga cewa muna da wayannan auxiliary, encoders, evasion da kuma exploit, knobs, payloads da host. Okay, so the most common one anan shine exploit da kuma payloads. Wannan shine yawanci wanda haka suke amfani da shi wajen ganin sun yi exploiting target ɗinsu. Okay, so za mu bayani zuwa ga ɗaya bayan ɗayansu. Okay, auxiliary kenan. So auxiliary, kamar yadda kuka sani, an san shi ne wajen yin scanning network. Misali, akwai irin su SMB scanner wanda kuna so ku yi scanning network ɗin mutum. Okay, so za ku yi amfani da auxiliary. So bari mu shiga auxiliary mu ga da me da me ya kunsa. Okay, cd into auxiliary, ls. Okay, ls. Now, so kamar yadda kuke gani, muna da irin su admin, client, cloud, docs, okay, DOS, that's denial of service kenan. Muna da su fuzzers, okay, PDF. Kamar yadda kuke gani, duk ana amfani da shi wajen scanning wayannan abubuwa. Gashi kuma scanner, akwai irin su sniffer, okay, akwai irin su VSploit, server, parser, file format da sauransu. Okay, so ana amfani da shi ne kamar yadda na faɗa wajen ganin an yi scanning network. Okay, so wannan kenan. So bari ne clearance scan. Okay, clear now. So wannan kenan. So wannan kenan game da auxiliary, inda na ce yawancin amfanin shi shine ana amfani da shi ne wajen scanning. Okay, ana amfani da shi wajen scanning ɗin website, login page kenan da sauransu. Okay, so zamu kuma baya inda muke da abu na gaba wanda shi ake kira da encoders. Okay, encoders. So zamu ce cd into encoders, cd encoders. Bari na clear tukunna, ls. Okay, so kamar yadda kuke gani, muna da cmd, generic, PHP, Ruby, x64, x86. Now, so encoders an fi amfani da shi ne wajen encryption da kuma security scans. Okay, so na ce encryption, ina nufin wajen hashing kenan, bi ma'ana kaman wajen MD5 hash da kuma SHA-256 hashes. Okay, so wannan ana amfani da shi ne, misali kuna da plain text, misali kamar bari mu amfani da Facebook. A lokacin da kuka yi buɗe Facebook account, akwai field da ake baku ku shigar da password, sannan ku yi confirming password ɗin nan. So duk abin da kuka shigar, misali kun shigar da 1234 ne ko kuma maybe number wayan ku a matsayin password, so a Facebook database ba sa storing ɗin shi a matsayin normal password 1234 ko kuma number wayan. Suna converting ɗin shi ne using hashing algorithm. So suna mai da shi hash password ne, bi ma'ana zai koma wayansu nambobi ne randomly. Misali zai kasance a, misali h haka haka, da kuma nambobi haka, da kuma wayansu special characters haka. So wannan shi ake kira hashing algorithm ko kuma hash password. Okay, so ba zai kasance normal plain text ba. Wannan shi ake kira da encryption a cikin a Facebook. Ba lallai a Facebook ba, yawancin komai ma ana amfani da encryption. Okay, so ana amfani da encoders ne ta wajen ganin an gano wannan hashed password ɗin nan da sauransu. Okay, so kamar yadda kuke gani, muna da irin su PHP. Misali bari mu shiga PHP, wanda yawancin PHP mun san yana amfani da website ne da sauransu. Na so kamar yadda kuke gani, muna da base64.rb. So base64 hash function ne. Okay, so wannan kenan. So wannan kenan game da encoders. So za mu je cd dot dot, cd dot dot. Okay, abu na gaba shi ake kira da evasion. Evasion, kamar yadda na faɗa, yawanci ya zo daidai da knobs ne. Okay, so za mu tsallake shi, za mu je zuwa ga exploit. Now, so exploit shine uwa uban Metasploit. Okay, ko in ce uwa uban abin da haka suke amfani da shi wajen ganin sun yi attacking ɗin mutum. Okay, so exploit, kamar yadda kuka sani, a kowane system da aka yi designing akwai abin da ake kira vulnerability, wata kafa wadda take da rauni a cikin wannan abin. So za ta iya yiwuwa kafan nan an samu matsala ne wajen coding ɗin wannan abin, Wajen design ɗin abin nan kenan za a iya samun matsala, okay? Za ta iya kuma wajen maybe bayan design ɗin, wajen security ɗin, wajen securing ɗin wannan abin a samu matsala, ba a yi securing ɗin shi da kyau ba. So wannan shi ake kira da exploit. Ana amfani da shi ne domin ganin an yi exploiting wannan vulnerability ɗin da yake cikin machine ɗin mutum, okay? So muka ce cd into exploit, za ga cewa muna da exploit da dama. Muna da irin su exploit wanda suka shafi Android, Apple iOS, okay, BSD, BSDI, irin su multi Solaris operating system ne, irin su Unix, Unix ma operating system ne, kamar Linux na ita ma Unix operating system ne, okay? Muna da su Windows, OpenBSD, NetWare, Linux kamar yadda ke gani, mainframe computers, OS X, Mac OS kenan, da irin su IRIX da Firefox ma ga kamar yadda kuke gani, okay? So duk wayannan devices ɗin da kuka sani, they are vulnerable, more especially Windows. Windows is one of the most vulnerable operating system on earth, okay? So na ce vulnerable bi ma'ana tana da rauni sosai da sosai. So yana da sauƙin a yi exploiting ɗinta, a yi hijacking ɗinta, okay? So wannan kenan game da exploit. So yawancin attack ɗin ma da ake yi, an fi amfani da exploit ne, inda zamu zo mu yi video insha Allah game da using how to use an exploit to target a machine, okay? So bayan exploit akwai abin da ake kira payload, kamar yadda kuke gani a cikin modules din. Shi ma za mu zo mu amfani, za mu zo mu bayani game da shi, okay? So exploit kenan, wannan shine game da exploit. In mun ga dama yanzu zamu ce cd into Windows, okay, ls. Kamar yadda kuke gani, duk wannan exploit ne wanda za ku iya amfani da shi wajen exploiting Windows operating system, kamar irin su za ku iya exploiting MySQL, za ku iya exploiting su SSH, PostgreSQL, okay, a wajen database kenan, irin su VNC, VPN misali, da kuma HTTP, FTP, file transfer protocol kenan, da irin su firewall. So kamar yadda kuke sani, Windows tana zuwa da firewall daban-daban, kuma kai kanka zaka iya dora mata firewall, okay? Akwai irin su Windows Defender da sauransu, okay? So za ku iya attacking irin su browser backdoor, okay, da kuma antivirus kamar yadda kuke gani. So wannan kenan game da exploit ɗin Windows, okay? Za mu ce cd dot dot. Misali, mu shiga na Android mu ga exploit ɗin Android. In muka ce ls na, so kamar yadda kuke gani, muna da ADB, Android Debug Bridge kenan, okay? So za mu zo mu video insha Allah game da ADB shi ma. Akwai irin su browser, akwai file format, akwai local. So by default Android root user ɗinta shine local, okay? Amma ce cd into local, okay, ls. Kamar yadda kuke gani, muna da su binder, futex, Janux, da kuma put user vroot da su exec, okay? So duk wayannan exploit ne na Android, okay? So muka ce cd back back, okay, ls, okay, cd dot dot. Na muna ƙarƙashin exploit ne. So wannan kenan game da exploit, inda na ce za mu yi amfani da yawancin attack ma an fi amfani da exploit, okay? Inda na ce exploit ana amfani da shi ne wajen exploiting vulnerability, bi ma'ana an ka samu wannan kafan da take da rauni, so yana da sauƙi in kai amfani da exploit ka shiga cikin wannan kafan. Mutum zai iya tsaya ya tsara exploit ɗin shi. Misali, kai scanning network ɗin wani kamfani ko kuma wani target ɗinka, so ka gano cewa wajen coding ɗin aspect ɗin database ɗin wannan website ɗin kamfanin ko kuma application ɗin kamfanin ko kuma computer kamfanin, wajen coding ɗin platform nasu akwai wani matsala ko kuma wani abu wanda ba yi encrypting ɗin shi da kyau ba. So zaka iya zuwa ka tsara exploit ɗinka, ka ƙirƙira exploit ɗinka naka na kanka, wanda zai baka daman ka samu full access wajen targeting wannan device ɗin, okay? So wannan kenan game da exploit. So duka duka insha Allah da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Dan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Dan ka kasance tare da mu wannan channel mai albarka, muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗin shi zuwa ga ƴan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun wani kuskure kaga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a can comment section ko kuma ku rubuta mana a cikin social networking ɗin mu kai tsaye. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun ba ku ansa daidai da tambayar ku ko kuma fiye da haka ma, okay? So ga wayanda suke so su supporting ɗinmu, za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye zuwa cikin social networking ɗinmu domin ku yi supporting ɗinmu. So support ɗin zai iya kasancewa First support da kuke bamu shine ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku dinga liking ɗin bidiyon mu, kuna commenting akai, okay? So wannan shine support na farko. Maybe support na biyu kuma ya haɗa da bayar da gudunmawa. Maybe abin da muke yi yana burge ku, ko kuma kun ga cewa yana ƙara muku ƙarfin gwiwa, so za ku iya supporting ɗinmu da wani abu wanda kuke da niyya, okay? So za ku iya zuwa ku tuntuɓe mu kai tsaye a cikin comment section ko kuma a cikin social networking ɗinmu na. So kamar yadda na yi bayani, ku ɗan gafarce ni, muna da exploit 2000 da ƙwaya shida, sannan kuma muna da auxiliary 1096, sannan muna da post 343. So in kun lura ga cewa exploit ɗin ya fi yawa, okay? So exploit is very very common in terms of Metasploit, okay? So an fi amfani da shi da payload kamar yadda ke gani wajen ganin an samu access zuwa ga target ɗinka. So duka duka da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.